Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Haba, magana banza, magana gobe. Larai! Larai!
Mai gida.
Ku zo tare da ita. Ku zo tare da ita.
To, lafiya? Irin wannan hakiki cewa saboda Allah?
Ko me aikin kowa sani. In ba sanin ki kuma ba kya guwa da bayanta, ba zai zamanto cewa yaron da na zaɓo mata ɗin nan ta dinga ci masa mutunci ba, har ma tana tambaye, tana kafa mai wani sharaɗa kamar ita ce ta haife shi.
Wallahi tallahi ban sani ba. Ni daga nan ma lallaba ta nayi, nace ta je ta same shi saboda ta su fahimci juna. Ya za a ce ta je ta ci masa mutunci? Ai ba zan tura ta ci masa mutunci ba, mai gida.
A lallabawa yake mata? Lallabawa? Ai ba lallabawa zaki mata ba. Gaya mata zaki kuma ki dage akan dole ne ta umarni na akan abin da na gina mata ta yi.
Haba mai gida. Na ga yarinyar nan tana da wanda take so ko? Bai kamata a yi wa yarinyar nan wannan rashin adalcin ba, a yi mata auren dole. Kai lokacin da na aure ka ba auren soyayya muka yi ba, kuma yanzu shikenan ita sai mu yi mata auren dole fi sabilillahi.
A wato kina goyon bayan ta kenan. Kina nema ni ki kwaye min baya ta daina min biyayya kenan ko? To dan in gaya miki, wannan al'amari an riga an yi an gama. Kuma wannan gemun na ba gemun banza ba ne. Ba kuka ba! Aho! Ba kuka ba! Idan idanunki zai faɗo ya rinka gara a ƙasa, ba abin da ya tare ni ba ne, dan gaya miki. Mutum ne banza, mutum ne wofi. Kuma aure ne wallahi sai na aura miki shi.
Maimuna.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Aminu. Aminu. Na Nura. Aminu, na nazarci labarin da ka sanar da ni na game da Maimuna. To amma kai wani hukunci ka yanke na tsakaninka da ita?
Wani irin hukunci, Nura?
Yanzu kenan ka zaɓi ka ci gaba da lallaɓa ta kenan.
Nura, Na fa sanar da kai irin girman son da nake wa Maimuna. Kaga kenan? Babu zancen na haƙura da ita.
So shu'umin abu ne, mutum yakan iya tsintar kansa a ciki ba tare da ya san halin da yake ciki.
Da a ce santa bai lallaɓe sassan jikina ba kamar yadda nake a yanzu, da zan iya haƙura da ita. Amma kaga yanzu babu zancen na haƙura da ita.
Na fahimci ka durmiya a kan santa, ba ka iya gane kanka bare wani ma ya gane inda ka dosa.
Ban yi mamakin jin haka daga gare ka ba. Na san baka san irin san da nake yi wa Maimuna ba. Kuma duk lokacin da aka yi min albishir, ji nake kamar mafarki ne aka tashe ni, aka tabbatar min da cikar burina.
Amma ka san matsalolin da suke faruwa tun daga hanyar zuwa garin aure. Wasu kuma sai bayan aure suke bullowa ko kuma su kunno kai. To yanzu kai Aminu, ka shirya karɓan irin wannan ƙalubalen?
Nura, ina matuƙar ji da Maimuna yadda a yanzu ko naman jikina ake yanka zan iya bayarwa domin na fanshe ta.
Autata. Me ya faru nake ganin damuwa kan fuskanki haka?
Hajiya, ke ce.
Ni ce? Bayan lambobin yabon da kike bani kike ce na fi son ki akan yayanki, amma yau kuma ki ce ni ce?
Hajiya, na yi miki magana akan issue ɗin yayi Umar, amma har yanzu baki ce komai ba. Shiru nake ji.
Kin ga 'yar auta lallena, 'yar auta.
Na'am.
Ina sane da maganan yayanki. Ko kin manta na ce na amince da maganan yayan naki?
Ban manta ba.
Daman na yi shiru akan batun kasuwancinmu da Hajiya 'yar Kano. Amma yanzu mun warware, yanzu batun yayanki ne akan layi.
Thanks, Hajiyata.
Hadda godiya kuma? Ina so ne ke ma ki fito da naki sai mu sha biki lokaci ɗaya. 'Yar auta kenan. Wannan kunya ne haka?
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Lafiya kuwa? Maimuna, lafiya kuwa?
Ina lafiya Bala. Tashin alƙiyama ta ne ya zo bakatatan.
Tashin kiyama? Wani abu ya faru kenan. Menene? Faɗa min, ina jinki.
Ina abokinka yanzu, ina zan gan shi? Bala, wai me yake faruwa ne? Idan wani abu ne yake faruwa da shi, ya kamata ku sanar da ni, sai na koma ga Allah na huta da wannan kaɗaiɗaɗɗiyar rayuwar da nake.
Haba Maimuna, kin san abin da yake faɗa kuwa? Babu abin da ya faru da Adam na rashin jin daɗi. Amma yadda kika zo ne ya ɗaga min hankali, nake tunanin wani abu ya faru daga ɓangaren ki.
Bala, ka san mawuyacin halin da nake ciki a game da Adam a gidanmu?
Na san komai Maimuna, wani abu ne ya biyo baya kuma?
Ta tabbata auren dole za a min a gida, shi yasa nake son in gan shi mu yi magana. Na kikkira wayar shi babu adadi, na kasa samun shi, shi yasa na zo gidan nan.
Duk yadda aka yi, wani abu ya faru Maimuna, da yake nuna akwai matsala babba.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Alhamdulillah. Wai, yaushe rabona da farin ciki irin na yau. Kai, alhamdulillah. Wannan rana ta yau, wannan rana ta yau ban san da me zan masanta ta ba, saboda tsabagen farin ciki. Kai, alhamdulillah. Wannan rana ina jin daɗin ta.
Kai mutumin. A'a, wai kana nan ashe kana ta farin ciki haka. To masha Allah. Yanzu dan Allah Umar, wannan farin cikin naka da me kake kwatanta shi? Da me za ka iya kwatanta shi?
Ai sai kai mun gwari-gwarin na gane.
A'a, ina nufin wannan murna da farin ciki da kake yi, da wannan irin abu za ka iya kwatanta shi? Yarwa.
Na'am, ya aka yi?
Barka da dawowa, ya Anguwar?
Barka dai. Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Ya baka tambaye ni momi ba, ƙawata.
A'a, Raihana dai zaki ci.
Kin san me Saudat?
Na'am. A'a.
Yanzu fa sai mu taya dan uwan mu murna. Domin yanzu haka Hajiya tana can neman auren Amina wadda a barka wannan sama dai kawai zan ce miki.
A'a. Ai ku ba ku san wainar da ake tuyawa ba. Ai ni ce na saita komai, auren yaya Umar zai tabbata.
Dan Allah.
Dan haka dole ma a bani tukuici.
A gaskiya kin cancanci
Tukuncin me yake so a baki?
Ta yaya kenan.
Gaskiya na san kina fuskantar ƙalubale, amma komai mai wucewa ne, akwai haske a gaba. Akwai haske a gaba.
Wannan jarabawan ma ai na riga da na gama faɗuwa Nafisa.
Na sha faɗa miki Maimuna, duk rintsin da mutum ya shiga akwai haske a gaba. Abin da ake so mutum ya yi, ya fawwala wa Allah komai.
Auren dole fa, kai ina ba zan lamunta ba.
Ya zo ne kun ga juna, kin ji kuma kina son sa?
Ki daina wannan maganar Nafisa. Ke kin san raina ba wanda yake so yake wa tattalin komai idan ba Adam ba. Haka shi ma ni yake wa tattalinsa.
Yanzu hankali na ya fi karkata akan kiran da Anti Mansura ta yi wa Bala. Dole ko menene na san kiran ya shafi Bala tunda shi ma abokinsa ne.
A wannan ƙila wakalar nake fiye da yadda ke kike yi, Nafisa, musamman yadda na ga ruɗani da tashin hankali akan fuskar Bala.
Yanzu na san ya ƙarasa gidanta akan halin da ake ciki. Ki kira shi mu je.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Ke dan Allah.
Aikin zan ba zan miki wasa ba, wallahi tuntuni na cire shi daga cikin rai.
Ni kaina kika ban wannan labarin ya matuƙar ɗaure min kai.
Ke ma dai kya ce.
Da alama kiran nan ba na samuwa ba ne ba, ƙawata.
Baƙuwar namba ce, ni kuma bana ɗaukan baƙuwar namba.
Hakan ba dalili ba ne ba.
Saboda me kika ce haka?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Yawa, ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ba kowa ne a gida? Ina umman taki?
Eh, umma ta tafi unguwa, ba ta dawo ba.
Allah sarki. Ke ce Amina?
Eh, ni ce.
Allah sarki.
Ni ce. To shi faɗa miki tabarma mana.
A'a. In ta dawo ki ce mata baƙuwa ta zo. Insha Allahu zan dawo.
To shi kenan, ki gaida gida.
To gida ya ji. Na gode.
Da sai ki tambayi ko da sunanta ne ai.
Ai ba sunanta kaɗai ya kamata in tambaya ba. Har da dalilin ta zuwa gidan nan.
Dalilin zuwanta bai shafe ki ba, tunda ba gurin ki ta zo ba. Daga baya za ki ji dalilin.
Na tsaya ina ta waswasi ne ma a cikin raina da kuma abin da zuciyata take gaya min. Anya ba mahaifiyar Jamil ba ce ba kuwa? Haka nake kokonto.
Ni kaina abin da kika gaya mani na yi tunanin haka. Allah ya sa kin lalibi abin riƙewa da kuma me ya kawo ta gidanku.
To, ni ma dai abin da yake ta min yawo kenan, Altine.
Allah ya sa ya zo ɗaya da irin nawa.
To, ni dai abin da na fi tunani shine ko kuma mahaifiyar Jamil ce. Gaskiya ni na fi tunanin kamar mahaifiyar Jamil ce, saboda na ga abin faɗa a cikin fuskarta.
Haka ne. Ni ma na yi tunanin haka, amma kuma sai na raba ƙafa. Sai nake tunanin tana da alaƙa da Umar ɗin nan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hashim. Hashim. Amma ka ce mu haɗa nan.
Tabbas ni na ce hakan.
To amma ba ma wannan ba. Hashim, ina cikin damuwa fa.
To, Umar, ka kwantar da hankalinka. Kamar ka samu soyayya Amina.
A baya na gaya maka mahaifiyata ta je gidansu Amina, amma bata samu mahaifiyarta ba. Sannan kuma babanta shi ma baya nan.
To, a bayananka sun nuna cewa za ta koma, amma fata na a gare ka, kai fata in ta koma komai zai tafi lamarin ya daidai insha Allah.
Hakan shine burina na kusa-kusa wanda nake so na cimma a yanzu.
Wa Umar, Allah sarki, ina Shaba? Na ga bai je kasuwa ba yau, ba ku je kasuwa da shi?
Shabab yana gida.
To, ya halaki ya ambato Sadiya. Umar, ga Sadiya. Sadiya, ga Umar. Da haka ina son Sadiya ki introducing ɗin kanki a wajensa domin shi kore shakkun da ke cikin zuciyarsa.
Idan ko haka ne, irin amincin da kake faɗa min tsakaninku, an samu matsala.
Sadiya, na yi haka ne domin na yi surprising ɗinsa, kuma gashi na yi, Umar.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma ana sallama da Maimuna a waje.
In ji waye?
Bai faɗan sunansa ba.
Ok, to je ka ce mishi ina zuwa. To waye wannan yake nema na? Ina jin Amini ne. Ina zuwa.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.